Malam, na kira wayar matata don in sanar da ita na sake ta, sai abokiyar zamanta ta ɗauki wayar. Da na gane ba ita ta ɗauki wayar ba, sai na ce ba ke nake nufi ba, sai ta ƙi yarda. To ina matsayin aurenmu? Wato kenan kaga mai Izziya ya ce duk sun kuma. Ya ce idan ka kira wata mu'ayyana, ka kira matarka ga nufin ka sake ta, sai wacce ba wacce ka kira ɗin ba sai ta amsa, sai ka saki wacce ta amsa ɗin, to sai suka ce waccan ta saku da niyya, wannan ta saku da lafazi. Da aka kayi asarar mata biyu. To amma wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai. Wannan ra'ayi shi mai Izziya ya kawo. Amma wasu malamai sun ce a'a, wacce kai nufin saki kuma lafazin dan ita kai, ita ce ta saku. Domin shi lafazi ana duda lafazi, ana nuna niyya. Kuma ma bai kamata ka kira mace ka sake ta ba tun farko ma, kuskure kai. Ya za a baka mace mai daraja ka je ka ɗauko ta a gidansu, wataƙila ma sai da ka kasa wasu, babanta ya aminta da kai, i girmama ka, ya ɗauki ‘yarsa amana ya baka, kuma ka tashi sakinta ka kira ta a waya? Kamata ya ka zo a zauna a tattauna a ga me ma ya jawo za a yi sakin, menene ma ya faru, laifinka ne ko laifinta ne ko rashin fahimta ne. Sannan ka je ka sanar da iyayenta cewa ga abin da ke faruwa. Kafin kai sakin, kai shawara da masana tattalin arziki, kai shawara da masana addini, kai shawara da masana zamantakewa, kai shawara da masu hankali da wanda suka fi ka shekaru, su gaya maka ya ya kamata ka yi in za ka saki mace. In ta kama dole a yi sakin, yaya ake saki? Ai saki akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. So da ka tun farko ma wannan matakin da ka ɗauka bai kamata ma a goya maka baya a kai ba. Kamata ya a nuna kai kuskure, kuma kada mutum ya kuskure ya sake yin haka. Yadda ka auro mace a mutunce, in akwai matsala tsakaninku ka nemi shawara, ka je ka zauna ko ka tura wakilin ka ya samu iyayenta cewa akwai rashin fahimta tsakanina da matata, ina son a shigo a daidaita mu, a sulhunta mu. In abu ya ki har za a rabu, to a yi rabuwa ta mutunci. Ba kawai ka kira waya ka ce wancan na sake ki, ta ce ba ni ba ce, ka ce Allah ba ke nake nufi ba, ita kuma ta ce lallai ita ake nufi. Ita ma ta gaji kenan. Ka gani, sun gaji da halinka. Inda ka gan ba haka ba, kai baka san ma wacce zaka kira ba. Wataƙila ma abun ba faruwa ba, kawai ka cici ka cici ne. Ko ba haka baya, kawai mutum zai ɗauki waya kawai kira alo, kawai ta ɗaga, wance ce? Eh, to na sake ki. Ta ce a ba ni ba ce. A to ba ke nake nufi ba. To ni tunda dai ni ka faɗa, wato da ni kake nufi. Da Allah wannan ai ba sani, bai kamata a yi haka ba. In kuma ya faru, kamata ya a zo kwamitin da'awa a tattauna mu ga yadda za a shawo kan matsalar. In har hakan ta faru da gaske ne, to muna neman ka kai da kai haka, ka zo da kanka, ka zo da matar, ka zo da duka biyun matan, ka zo da su. Mu mun san hanyar da za mu ba a daidaita wannan al'amarin, insha Allah ta'ala.